Shi aka hana, amma ba wai ziyara zumunci na addinin Musulunci ko zumunci na jini. Ya iya yiwuwa kana da kawu Baƙadire ko Ba'aruse, ko kuma kana da wani baffa. Ya iya yiwuwa ma malamin da kai karatu wurinsa ya zama ɗan Ƙadiriya ne. Tijjaniya ba ta hana kai zumunci da shi ba. Kar mutane su juya ma'anan. Shi ziyarar neman madadi aka hana, ba ziyarar zumunci na addini ko zumunci na jini ba. Ka gane ko? Shehannanmu da yawa, su Shehu Malam Tijjani, su Shehu Atiku, su Shehu Sani Kafanga, su Shehu Mai Hula radiyallahu anhu, duk sun yi mu'amala da Shehu Malam Nasiru Kabara. Hakanan kuma sauran garuruka. Ba wai mu'amala aka hana ba ko a shigar da ƙiyayya ko gaba. A ziyarar neman madadi aka hana. Wanda yake kan hanyar ya san me ake nufi da ziyarar neman madadi. To sannan sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya kula da sallah. Domin Manzo Allah muke bi, sallallahu alaihi wasallam. Ɗariƙun waliyai duka tun farko shi shehin sufaye Imamul Junaidul Bagdadi ya faɗi, ya ce: "At-turuqu kulluha masdudatun amama al-khalq illa man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallam wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu, li'anna turuqul khairati kulluha maftuhatun alaihi." To tun daga wannan ranan sufaye suke koyi da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko ba su saba masa. Sannan ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah. To kaga duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ya ce ya gano wani ilimi ba zai sallah ba, ba mamaki biyansa aka yi, ba mamaki uwarsa ce ta tsine masa, ba mamaki kuma jahilci baƙi ya aure shi. Amma ba yadda za a yi lafiyayyen mutum da bai da matsala ya shiga ɗariƙar Tijjaniya in bai ƙara nafilfili bai ce zai daina sallah. Domin Shehu Ibrahim shine shugabanmu, kuma ya faɗi mana: "Nusalli kama kana nabiyyu musalliman, nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza na qafu sabila sumaidai." Kana ji ko? Kar ka haɗu da wasu samari ya ce maka sallah hijabi ko sallah kaza. Da yawan su turo su ake suke shigowa cikin mu suke ɓarna. Wani lokaci rashin tara hankalin muƙaddamai wuri guda shi sa suke zargin almajirai da yawa. Amma da za su tara hankalin su wuri guda, da sun tabbatar cewa cutar da mu ake ta wani wuri. To amma da yake ka san shaiɗan ya sa gaba tsakanin wannan da wancan, ya sa gaba tsakanin wannan da wancan. Idan aka jefi wani mutum da mugun sharri sai wasu su yadda. To sai abin ya lalace, su kuma waɗanda suka turo da abin sai su ji daɗi, buƙatar su ta biya. Allah ya kyauta. Sannan girmama iyaye sharaɗin ɗariƙa ne. Yanzu idan akwai wani abu mara daɗi tsakaninka da iyayenka, in na baka ɗariƙa sai ka koma ka je ka roƙe su sun yafe maka. In ba haka ba, ko ka karanta ɗariƙa ba za ta yi aiki ba, ta yi maka amfani. Idan kuma mutum yana da iyaye bai rabu da su lafiya ba, daga baya ya zo zai shiga ɗariƙa sai aka gaya mai wannan sharuɗan, to in ya shiga ɗariƙa sai ya yi musu la ilaha illallah 70,000 hadiya.